Wanda ya tura da bidiyon nan gaba, Ubangiji Allah ka rufe asirinsa saboda Annabi Muhammadu. Kowaye kai, ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, za ta yi maka matuƙar amfani. A malaman da suke ba da sirri akan social media, musamman kanku yan uwana almajirai, duk wanda ya gwada wannan sirrin, wallahi zai daɗe yana wa Allah godiya, kuma yana mamakin abin da na bashi, kuma ba zai taɓa mantawa da ni a cikin ruhinsa ba. Kowaye kai, ko ba malami ba ne ba kai, ko kana ba da sirri ko baka badawa, amma ku da ke ba da sirrika a social media, ku nake so ku fara ɗauka ku jaraba, saboda mutane sukan karɓar magunguna a hannunku, kuma sukan karɓar sirrika a hannunku. Duk wanda ya gwada wannan sirrin, wallahi sai ya ma Allah godiya, kuma sai ya min addu'a in Allah ya yarda. A yi wa Annabi salati, a yi sharing. Wannan sirrin mujarraban ne, ya ma wuce mujarrabi. Duk wanda yake aiki, in ka kai shekara 1000 kana ana baka sirri kana gwadawa baya yi, in ka gwada wannan sai yayi. Kuma in ka kai shekara 100 kana ba mutane abu suna cewa gaskiya, wani ya ce yayi, wani ya ce bai ba, in ka gwada wannan sirrin, Allah zai yanke maka wannan matsala, alfarman manzon Allah. Wannan abun bai da wahala, amma yana yin abubuwa daban-daban a rayuwa. Zan faɗa dan al'umman manzon Allah ta ƙaru, sai a yi min addu'a, saboda abin da na bayar ya cancanta a min addu'a. Duk wanda ya gwada, na san zai min addu'a. Sannan malaman da suke ba da sirri a social media, in kana ta ba da abu baya yi, dan girman Allah ka ɗauki wannan ka jaraba, za ka sha mamaki. Gani ga ka ga Allah, in gaskiya na baka, alƙalinmu da kai Allah. Kowaye kai, duk inda kake jin ka kai, dan Allah ka ɗan yi haƙuri, ɗan ƙaramin almajirin nan naka, halifan fada da ya ba da wannan sirrin, ɗauki ka gwada ka gani. Za ka ga inda Allah zai sauya ma lamarurrukan ka, abubuwan ka caccanza. A ƴaƴan kalgo yana yin shekararrun ƴaƴa a saman shi. Duk kalgon da haga bai da shekararrun ƴaƴa, ƙaramin kalgo ne. Idan ka zo ka ɗaga kai sama ka ga shekararrun ƴaƴan kalgo a sama, sai ka taka ka hau ko ka sa a hau a ciro ma, amma kar a bari ƴaƴan nan su faɗo ƙasa. Ana samun wannan ko ina. Zan faɗa muku abin da yake yi. Idan har aka ciro, kar a bari ya faɗo ƙasa, ko a sa aljihu ko a tafi da buhu a zubo. Idan aka sako da wannan ƴaƴan kalgon, za ka taho gida da su, kar ka zuba su ƙasa, ka shimfiɗa wata tabarma ko wani abu ka zube su. In sun bushe, ka shanya su kenan. In sun bushe, ka daka, ka tankaɗe, ka ƙara dakawa, ka tankaɗe. Garin da ka samu, Allah ya amfana sa. Duk wanda ya zo ya ce maka kasuwa zai buɗe, yana so Allah ya haɓaka ci gabansa, ɗan ɗebi garin nan kaɗan, ba shi ce ya zuba a nono ya sha, ko nawa kai tsada da shi, wallahi ba za ka kunyata ba, da izinin Allah, ni na faɗa. Ka ba shi sati ɗaya, ka ce mai ya dawo ya ce ma ya kasuwa take tafiya. Idan yau ya buɗe shago a cikin garinsu ko a cikin kasuwarsu, alfarman manzan Allah, sai kaji kowa yana cewa wane ya fi kowa sauƙi, a je wurin wane, a kowa Allah zai ba shi farin jini sosai. Na farko kenan. Sai na biyu, a ɓangaren tsitaka, barandami, baka, kibiya, adda, mashi, bindiga, kai kowane irin kalar ƙarfe ne a duniya, albarkan manzan Allah, kai da ka ebo wannan abin, idan kana ce mai da sha, kana zuba nono kana sha, ba zai hau jikinka ba, ni na faɗa, albarkan manzan Allah. Na biyu kuma, magana wai ai maka san mu ya kama ka a nan duniya, a babu, albarkan manzan Allah, an wuce wurin kuma in Allah ya yarda. Sannan duk uban da ya zauna a majalisa ya yi gulmaka, ya ƙara zama ya yi gulmaka, ya ƙara zama ya yi gulmaka, to cikon na huɗu ka taro shi asibiti. Ba wai a je gurin boka ba ko wani mugun malami ya cuce ka ko ya maka sammu ko wani abu, ba wannan magana. Albarkan manzan Allah, Allah zai tsari ka. Kai da a ce misali Allah bai hana ba, za a ɗauko dutse kai tsaye a can gurin, ko kuma ka riƙa zubawa a jikin wani ice, ka tsaye da iccen a can, ka kafe shi, ka ce a jefin ma iccen, ba zai jehu ba. Ballantana kai a ɗauki dutse wannan kana tafiya a jefe ka, ƙarya ne. Kuma mutum ya sa hannu ta baya yadda ke ka kana tafiya, ko ya mame ka da wata wuka ko na bai cuce ka, Allah zai hana, wallahi bai isa ba. Wannan na ba da saboda Annabi Muhammadu. Allah ya ga zuciyata, na yi niyya na ba da kyauta ne, ban ce na fi kowa ba, amma wallahi duk wanda ya gwada wannan sirrin, sai Allah ya yanke mai takaici da bakin ciki akan gwada abubuwa da yake ba sa yi, ko kuma akan ɓangaren buɗewar lamarinsa ko kasuwa. Wannan kai tsaye yana saukarwa mutum da mustajaba akan ɓangaren malaman da suke yin ayyuka na almajiranci. Kana so ka sami yarda Allah a cikin ayyukan da ka sa gaba, to ka jaraba wannan. In Allah ya yarda, Allah zai ɗaure ma taurarinka, komai naka zai wanku. Duk abin da ka ɗiba ka ba da, Allah zai sa yardarsa a ciki. Na ba da saboda Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Duk na manzan Allah ya mun sharing. Ina so ku da ke malaman social media ku fara gaskata abin da na ba da. Na san kun fi ni hankali.
Duk wanda ya gwada wannan sirrin, wallahi sai na zama ɗaya daga cikin wanda yake alfahari da shi a rayuwa, kuma yana min addu'a. Duk wanda yake so ya tambaye ni wani abu na kasuwa ko wani abu a ɓoye, ka je ka jaraba wannan. Wallahi ba za ka tambaye ni ba, kawai Allah ya biya ma buƙatarka. Amma dai kaman addu'a, sannan kai wa mai gida salati sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi. Wannan sirrin ya wuce mujarrabi, kun faye kunne in ga gwada zai yi albarkar manzon Allah. Ka je ka jaraba ka gani. Ina muku fatan alkhairi. Duk na manzon Allah ya share nan al'umma ta karu.